Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Fadar Vatican ta faɗa a jiya Asabar cewa Papa Roman Francis na cikin mawuyacin hali bayan ya sha fama da doguwar matsalar numfashi da ke buƙatar iskar oxygen mai yawa. Francis mai shekaru 88, wanda ke kwance a asibiti na tsawon mako guda tare da wani ciwon huhu, an yi masa ƙarin jini bayan gwaje-gwaje da aka yi da ya nuna wani yanayi da ke da alaka da ƙarancin jini, in ji fadar Vatican a cikin wata sanarwa ta baya-bayan nan. Wannan uba mai tsarki ya ci gaba da kasancewa ido buɗe kuma ya kwana a kan kujera, ko da yake yana jin zafi fiye da jiya. Sai dai a halin yanzu ana dakon sakamakon gwaji ne, in ji sanarwar. Tun da farko likitoci sun ce Francis yana fama da ciwon huhu da kuma wata matsalar numfashi mai girma, wanda likitoci suka ce ya kasance cikin rashin tabbas kuma za su ajiye shi a asibiti na akalla mako guda. Hamshakin attajirin na Elon Musk, shugaban hukumar inganta ma'aikatan gwamnatin tarayya a ƙarƙashin mulkin Donald Trump da ake kira DOGE a taƙaice, ya yi barazanar korar duk wani ma'aikacin gwamnatin tarayya da ya gaza yin bayanin irin aikin da suka cimma a cikin makon da ya gabata. Barazanar, wadda aka fitar a shafin sada zumunta na X, tana zuwa ne sa'o'i kalilan bayan da shugaba Donald Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na Truth Social cewa hukumar ta DOGE ta ƙara kaimi a yunkurinta na rage yawan ma'aikata da kuma sake fasalin ma'aikatan gwamnatin tarayya. Nan ba daɗewa ba, dukkan ma'aikatan tarayya za su samu saƙon imel na neman fahimtar abin da suka yi a makon da ya gabata, in ji Musk a wani saƙo da ya kafe a dandalin X. Rashin amsa wannan saƙon za a ɗauke shi a matsayin murabus ne daga aiki. Ya zuwa yammacin jiya Asabar, an aika saƙon imelin ga ma'aikatan hukumomin tarayya da suka hada da hukumar tsaro da canji da hukumar kula da ruwa da yanayin samaniya ta ƙasa da cibiyar kula da cututtuka masu yaɗuwa da rigakafi da sauransu. An yi wa saƙon take "Me kuka yi a makon da ya gabata?" Ɗaruruwan jami'an 'yan sandan Congo da suka koma ƙungiyar 'yan tawayen M23 sun rera waƙoƙi da tafawa a birnin Bukavu da suka mamaye a jiya Asabar. Suna shirin sake samun horo ƙarƙashin ikon 'yan tawayen da suka bayyana niyyar zama a gurin da kuma gudanar da mulki. M23 ta ƙara dannawa a makon da ya gabata zuwa cikin birni mafi girma a gabashin demokaradiyyar Jamhuriyar Congo, wanda ya fuskanci fashi da tashin hankali yayin da sojojin Congo suka fice daga wurin ba tare da fada ba. Ƙungiyar M23 da ta ƙwace wurare da dama a gabashin Congo da muhimman albarkatun ƙasa ta haddasa fargabar fadawa cikin babban yaƙi, lamarin da kuma ya kai kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ga amincewa da wani daftari na bai ɗaya a ranar Juma'a da ya kira ga kawo ƙarshen tashin hankali da kuma janyewar 'yan tawaye daga wurin. A birnin Bukavu, babu wata alama da ke nuna wannan kira za ta yi aiki. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wata barkewar kwalara a Sudan ta Kudu ta hallaka kusan mutane 60, kana ta kwantar da kimanin 1,300 a asibiti a cikin kwanaki 3, a cewar hukumomin lafiya a jiya Asabar. Ana zargin rashin ruwa mai tsafta ne ya haddasa barkewar kwalara a birnin Kosti da ke kudancin ƙasar bayan da injin ba da ruwa na birnin ya daina aiki sakamakon harin da wata ƙungiyar sojojin sa kai ta yi, a cewar ma'aikatar kiwon lafiya. Kungiyar ta kwashe kimanin shekaru 2 tana faɗa da sojojin ƙasar. Ma'aikatar ta faɗa a wata sanarwa cewa cutar ta kashe mutane 58, kana ta yi sanadin kwanciyar wasu 1,293 a asibiti tsakanin ranar Alhamis da Asabar. Ma'aikatar kiwon lafiya ta ce ta ɗauki jirin matakai domin yaƙi da cutar, ciki har da ƙaddamar da shirin rigakafin cutar kwalara a cikin birnin. Cutar ta kashe sama da mutane 600 ta kuma kwantar da sama da 21,000 tsakanin watan Yuli da Oktoban bara. A ƙarshe, mutum ɗaya ya mutu kana 'yan sanda biyu sun samu munanan rauni a wani harin wuka da aka kai a gabashin Faransa a jiya Asabar, wanda ya faru yayin wata zanga-zanga, a cewar masu shigar da ƙara na wurin.
Wasu ƙarin jama'ai uku sun ɗan samu rauni a harin na birnin Mulhouse, wanda ake zargin wani ɗan shekaru 37 da kaiwa, wanda kuma ake sa ido kansa kan ayyukan ta'addanci, in ji mai shigar da kara Nicolas Hayes yana faɗa wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Takardar sunayen waɗanda ake sanya ido a kansu da ake kira FSPRT ta tattara bayanai daga hukumomi da dama akan ɗaiɗaikun mutane da zummar hana su aikata ayyukan ta'addanci da tsaurin ra'ayi.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan kuma yi casa har da matan gidan ba ba ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu duba batun yaudara da kisa da sunan abota ko soyayya a kafofin sada zumunta kamar su Facebook da Instagram. Lamarin da a baya-bayan nan ya kai wasu 'yan mata zuwa lahira, kuma ake ta tafka muhawara mai ƙarfi a kai. Alƙalman ƙirdiga a yanar gizo sun yi nuni da cewa al'ummomi daban-daban a ƙasashen duniya na fuskantar barazana ga zamantakewa cikin lumana masu tarin yawa sakamakon ci gaba kama daga amfani da kere-keren zamani, intanet, mu'amala da kafofin sada zumunta da dai sauransu, inda ba a bar ƙasashen nahiyar Afirka, musamman ma Najeriya, a baya ba. A baya-bayan nan dai kisan kai a sunan soyayya da ke farawa da abota da wasu mutane a kafofin sada zumunta ya ƙara kamari, inda ake zargin wasu matasa maza da kashi tare da yin gunduwa-gunduwa da sassan jikin wasu 'yan mata da aka yaudara zuwa wani gari a sunan tsafi, kuma wannan lamari ya yi matuƙar tada hankulan al'umma. Dangane da wannan lamari muka ji ta bakin masu ruwa da tsaki don gano ina matsalar take da zummar neman mafita, kamar yadda za ku fara jin shimfiɗa da bayanai daga bakin su.
Sunana Dr. Hauwa Babura. A game da wannan maudu'i na yaudarar yara, musamman yara mata, kamar dai yanzu abin da ya faru a kudu ɗin nan na 'yan matan da aka yaudara suka bi waɗanda suka bi wanda suke da niyya mummuna a kansu har sai ya janyo musu rasa rayuwarsu, abin takaici ne. Ko da dai mu dai a arewacin Najeriya ba mu fara shiga cikin wannan abin tsanani har haka ba, amma mutuwa kala biyu ce. Akwai ta lahira ɗin wadda ba ma fata yaran mu su riƙa bibiyar mutane ta kafofin sada zumunta wanda har zai janyo su rasa ransu. Akwai kuma mu kanmu a arewa mutuwa ta biyu, wadda ita ce mutuwar zuciya a duniya, ba kuma ta wadda Bahaushe yake tunani mutuwar zuciya ba, a'a, wato kaman abubuwan da yara suke shiga ciki da yake janyo musu depression ko anxiety ko kuma wani irin disorder wanda yake hana su walwalan ƙwaƙwalwa yadda za su samu rayuwarsu ta yi tasiri a kansu. Bin mutane a kafofin sada zumunta waɗanda suke da yaudara.
Na'am, mun gode malama. Na'am, mun gode malama. Yanzu bari mu ji daga bakin jagoran shirin Follow the Money ƙarƙashin ƙungiyar Connected Development, Muktar Muddubo, mai fafutukar kawo sauyi da ci gaba a cikin al'umma.
Matsalan akwai yaudara a ciki, akwai kuma rashin tarbiyya. So mafi yawanci abin da yake kawo irin wannan abubuwan yana haɗuwa da kwaɗayi daga wurin masu zuwa, saurin yin arziki daga wurin masu aikata irin wannan abubuwan. So abu ne wanda dukkanmu dole mu tashi, daga gwamnati, ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma sarakunan gargajiya da kowa da kowa, dole ne a san ya za a yi a wayar da kan jama'a.
Sai kuma matashin malamin addinin Islama.
Sunana Kabir Ahmad Hamza. Dangane da lamarin da ke afkuwa a kafafen sada zumunta wanda wasu 'yan uwa mata suke haɗuwa da wasu da suke kiran su abokai, wanda ƙarshe ake samun mahaɗa ta inda za a haɗu har hakan ta kai ga su 'yan uwa matan nan suna rasa rayukansu, sakamakon su waɗannan da ake kira abokanan suna da wasu mummunan manufofi a ransu, ko ta tsafi ko wani abin, sukan yi amfani da wannan daman domin kashe su matan ko musu wata mummunan illa. Asali hakan kuskure ne. A matsayin ki na 'ya mace ya kamata ki san ke 'ya mace ce, kina da daraja. Bai kamata daga haɗuwa da wani wanda baki san waye ba ko ke saki jiki yanda zai zama sanadiyar rasa rayuwarki ko wani abu makamancin haka.
Na'am, mun ji bayanai akan wannan maudu'i. Yanzu bari mu koma ga kwararriya a fannin Ilimin yara a matakin farko, wacce ta fara mana bayani a cikin shirin. A ganin ki, me ke ruɗan 'yan mata suna fadawa cikin irin wannan tarko?
So wani abubuwa ne waɗanda suke janyo hankalin yara mata musamman har su bi mutane waɗanda suke ruɗa su a social media? Na farko, wato a gidajensu suna fuskantar ƙalubale. Wasu zaka ga Allah Allah suke su samu mijin aure su bar gida, saboda gidan nan kama akan kaya suke. Wala Allah iyayensu sun takura su su aure, ko yaya ku je ku nemo mazan aure ko mu muku auren dole. Akwai barazana. Wala Allah na biyu kuma akwai talauci. Wannan shi ma yana tasiri akan saka pressure ga yara mata har su bi rudani da yaudara a social media. Sannan akwai kuma abin da ake kira peer pressure. A ƙawata ta yi aure, ni ma sai na yi. So irin wannan abin yana janyo su waɗannan mutane ɓata gari dama wanda niyyar su ba niyya ba ce ta alkhairi, sai su nuna zo in baki alawa, zo in ɗanɗana miki zuma. Kuma daga ƙarshe yara idan su ya rufe, su matasa mata ba sa fahimtar mai yaudara da wanda yake da niyya ta gari. To amma dama duk yarinyar da ta san cewa ita ta gari ce kuma wanda za ka aura na gari ne, bayan da za a yi ka fara abokantaka har ta ƙare, ka kai ka fita ka tafi ka haɗu da namiji a wani guri ka gan shi da zumma cewa zai aure ki.
To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin matasa a duniyar gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. Yanzu bari mu sake komawa ga malama. Kin yi magana akan yaudara da sunan aure. Ko za ki mana ƙarin bayani akai da misali?
Su yaudari ya mace su ce za su aure ta ko za su yi mata kaza da kaza, ta je ta ga ba haka ba ne, ko ba su kashe ta kisa har lahira ba. Suna janyo wa mata batancin zuciya da kuma wato lafiyar ƙwaƙwalwa. Mutane ina so su fahimta cewa lafiyar ƙwaƙwalwa tana ɗaya daga cikin abin da yake kawo rayuwa ta gari. A samu a aure, a zaman lafiya, a ilimi mai inganci, a samu 'yan ƙasa masu kishin zuci, masu kishin ƙasa, wanda ba za su tashi da wani abu mara kyau ba, kamar mata da za su je wato an ɓata musu tunaninsu na ƙwaƙwalwa, ya zamana ba sa girmama kansu, ba sa darajata kansu. In auren ne ya zo gidanku, eh, kun fara tattaunawa a social media, ina kwana, ina gajiya. To idan aka tafi sahu na ɗaya, na biyu, ai ya kamata a ce ko a wani gari yake ko a wace ƙasa suke, kin haɗa shi da baba da inna sun yi magana. Idan ma zuwa a ƙafa ba zai yiwu ba, an yi bincike, ai ana bincike ko a cyber. Ni kaina nan na aurar da mutane at least guda biyu ta intanet, kuma ɗaya daga Saudi Arabia, ɗaya daga Canada, ta zo Najeriya, aka yi musu aure a nan a Najeriya. Na haɗa su ma da dangi na, aka samu waliyi da komai, aka musu aure, kuma suna nan suna zaman lafiya. To akwai hanyoyi da ake bi duka ana wannan, wanda zaka tabbatar da cewa wanda kake yi wa magana ba ɗan yaudara ba ne.
Waɗanne matakai ya kamata a ɗauka don yaƙar wannan muggan ɗabi'a? Bari mu fara da Muktar.
Gwamnati tana da National Orientation Agency. Wannan agency ne da yake kula da wayar da kan mutane akan irin wannan al'amura da ke faruwa yau da kullum. Ni a nan zan iya cewa ya kamata mu yi regulating shi social media don a san waye da waye suke yin wannan abun. Addresses nasu ya zama address ne wanda za a iya in an je a same su a inda suke. So kuma dole sai mun koma baya. Shugabanninmu na gargajiya dole ne sai an san yadda za a wayar ma matasa da kuma iyayen yara kai akan in ka ga yaronka ko yarinyanki tana wayansu abubuwa, ya kamata a dinga tambaya. Malaman addinai dole su ma sai sun sa baki a irin wayannan maganganun, don yana haɗuwa da gaggawa ne, kowa na son ya yi kuɗi daga wurin matan, kuma yana haɗuwa da kwaɗayi, wani kuma tsautsayi ne yake ja haka.
To gare ka Malam Kabir.
To abin da ya kamata shine duk inda kike ki amfani da hankalin da Allah Subhanahu wataala ya baki domin ya bambanta ki da dabba. Sa'annan ki rinka tuna cewa wace al'ada ce al'adar ki, tuna addinin ki shine farko. Domin addinin musulunci ya zo da abubuwa daban-daban. Daga cikin abubuwan da ya zo da shi shine asali duk yanda za ka yi mu'amala da mutum ya kamata ka zama mai amfani da wannan ilimin da Allah Subhanahu wataala ya baka, ka bambance abu mai kyau da abu mara kyau. Asali muka kalli hakan a hankalce da addinance da al'adance kuskure ne. Saboda haka a nan nake bayan uwa mata shawara su rinka kulawa duk da yayin da ke haɗe da wani a kafafen sada zumunta, baki san waye shi ba, baki san daga ina yake, baki san menene manufar shi ba. Saboda haka kada a saki jiki wanda hakan zai iya kaiwa ga an samu matsaloli manya-manya.
Sai kuma Malama Hauwa Babura.
Matakin farko, akwai cyber security wanda kowace ƙasa a duniya take da shi. Cyber security ba kawai na 'yan irin abin da ake cewa 419 ko Yahoo Boys ba ne wanda za su cuci mutum cutarwa ta dukiya ko kuɗi. Akwai mutanen da suke cutar da walwalar yaranmu wanda su ne manyan gobe, wanda kai in ka tsufa su ne gobe za su zauna.
Su tada ƙasa, su tada jiha. To yanzu a ce irin su su ne kuma ba su da lafiyar ƙwaƙwalwa, ya kaga gobe? Saboda haka muna kira ga hukuma ta tashi tsaye akan ta ƙarfafa cyber security, yanda za ta ɗauko wato amfani da na'urori da suke tace kalamai da kuma wasu irin characters na bayani a cikin hanyoyin sada zumunta da zai taimaka musu su fahimci mayaudara.
Muna godiya. Alƙalman ƙirdiga sun yi da cewa ƙarin kisan kai a bisa amfani da salon yaudara da sunan so ko abota a kafofin sada zumunta da zimmar tsafi don yin arziki fara ɗaya abu.